Mana kenan. To daga har-haren Isra'ila a zirin Gaza sai kuma na 'yan bindiga a Najeriya, inda wasu da ake zargin 'yan bindigar ne suka cinna gonakin mutane da dama wuta, inda suka kona dukkan masara da wake da aka noma a yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, Najeriya. Hakan dai na zuwa ne kwanaki 2 rak bayan da aka yi wani zaman sulhu tsakanin 'yan bindigar da al'ummar na yankin Birnin Gwari, wanda fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Musa wato Asadus Sunna ya jagoranta. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Maharan sun cinna gonakin wuta ne da dare lokacin da mutane ke tsaka da barci, inda suka kona gonaki da dama na masara, abinda kuma ya haifar da asara mai ɗimbin yawa. Wani na faruwa ne kwana ɗaya da wani zaman sulhu da aka yi tsakanin mahukunta da 'yan bindigar. Wasu daga cikin manoman da suka tafi asarar cikin ƙanƙanin lokaci sun shaida mai irin yadda suka ji, tare da bayyana cewa suna ganin sun zama tamkar bayi. Ga ma abin da ɗaya daga cikin manoman da hakan ta shafa ke cewa.
Gonaki ne kusan guda 11 aka cinna musu wuta. Gonakin masara ne da na waken soya, wanda akalla a wurin nan ana sa ran yawan masara da aka kona da waken suya za a iya fitar da buhu kusan 1,000. Mu sun mai da mu talakawa nan, in ma wani tallafi ne ai mu ne ya kamata a tallafa mawa. Tun da sun anshe mana dukiyoyinmu, bautar da mu suke yi, suna yin abin da suka ga dama, abin da suke so kawai shi suke, don wata gwamnati ce ta musamman mai zaman kanta. Dan mukan ji wani lokaci kamar wai mu ɗan wata ƙasa ne, wane ne suke mulkan mu, saboda waɗannan irin bala'o'in da muke fuskanta a wannan wuri.
Kazalika a ɓangaren mahukunta kuma, Honorable Bashir Zubairu Usman Ciroman Birnin Gwari, dan majalisar wakilai ne na tarayya mai wakiltar Birnin Gwari da Giwa a jihar Kaduna, ya tabbatar min da aukuwar hakan.
Gaskiya an yi asarar dukiya ta fita miliyan 100 da wani abu, wanda yake cewa kuma ba wai sun daina ba ne, suna kan yi da daɗewa cikin watanni 2 zuwa 3. Suna magana akan cewa saboda an taɓa musu mutanensu, an ƙwace dukiyoyin mutanensu, shine abin da suke magana akai, sai an dawo musu da bindigoginsu da aka ƙwace. Amma ba za a je a zauna a yi sulhu da mutane ba, a kuma dawo cewa daga baya an ɗauki dukiya da makudan kuɗi a basu, banda na jama'a da suka ƙwace, banda kashe mutane da suka yi, banda dukiyar mutane da suke konawa. Yanzu kamar yanzu wannan mugu a ta'asar da aka yi, a ce an kona abin da mutane suka tsara, sannan kuma a ɗauko cewa ana so a magana sulhu. To a karin maganar sulhu, ina so in kira su shugabannin da suke wannan daga gwamnatin tarayya su sani duk sulhun da za a yi sai an biya wa'annan kuɗaɗe na wa'annan mugu alkaba'i da suka yi.
To sai dai Ciroman na Birnin Gwari ya bayyana rashin jin daɗi akan abin da ya ce an zura ido ana gani wasu na kai hare-hare ga al'umma, inda ya ce ba mafita ba ce ɗaukar makamai, amma idan hakan ya zama dole to jama'a fa za su kare kansu.
Za mu kai ga faɗin sunayen waɗanda suke yi wannan ainihin kulle-kullen maganar sulhun nan. Wancan karan an yi, an ɗibo waɗannan ɓarayin an kawo su fada mai martaba sarkin Birnin Gwari, an ɗauki makudan kuɗi an basu. Su mutanen da aka kama dukiyo, aka kama iyalansu, aka ɓata zamantakewarsu, aka ƙona gidajensu, su nawa aka basu? Ha, in ta kai dole mutane su ɗauki makamai mana. Amma yanzu zaka wayi gari cewa har zuwa yau ana kama mutanen mun sun saye makamai. Ko kwanaki an kama mutanen ku taimai shi, sun je sun nemo abin da za su iya kare kansu, amma an kama su an kai su ofishin 'yan sanda an kulle su.
Akan wannan batu na tuntubi mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna, ASP Mansur Hassan, wanda ya min ƙarin bayani.
Mun samu mummunan wannan labari da ya faru a shi wannan ƙauye, inda wannan ɓata gari suka je suka ƙona amfanin jama'a bayan mutane sun sha wuya sun yi noma, sannan su wayannan mutane suka je suka ƙona wannan abinci da jama'a suka yi. Wannan mummunan labari ne wanda bai mana daɗi ba. Har yanzu dai muna nan muna tattara bayanai domin mu tabbatar da gonaki nawa ne suka ƙone a zuwa yanzu.
Yankin na Birnin Gwari dai ya zama tamkar wani babban ɗan yatsa ne a harkar noma, wanda galibi aka yi ittifaƙin cewa yana sahun gaba wajen samar da kayan amfanin gona ba wai ga jama'ar Najeriya kaɗai ba, har ma da ƙasashen ƙetare. To sai dai gashi yanzu 'yan bindigar na ci gaba da ƙona gonakin noma domin haifar da cikas ga ɓangaren na arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya hukumomin
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.